Bayan korar Nyesom Wike daga jam'iyyar PDP, babban taron jam'iyyar da ke gudana a Ibadan, jihar Oyo, a ƙarshe ya tabbatar da tsohon minista Kabiru Tanimu Turaki a matsayin sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Jaridar The Cable ta rawaito cewa Turaki, wadda shi kaɗai ne ɗan takarar a wannan mukami, ya samu ƙuri'u 1,516 bayan Lado Ɗanmarke, ɗan takarar gwamna na PDP a jihar Katsina a zaɓen 2023, ya janye daga takarar kujerar shugabancin jam'iyyar. Sai dai duk da janyewarsa, Ɗanmarke ya samu ƙuri'u 275 daga cikin masu kaɗa ƙuri'u, yayin da Solarin Sunday Adekunle ya lashe matsayin mataimakin sakataren shirye-shirye na ƙasa da ƙuri'u 633. Wannan zaɓe ya zo ne bayan da jam'iyyar ta keɓe wa yankin arewacin Najeriya kujerar shugabancinta bisa tsarin zonin da aka amince da shi a watan Agusta. Bayan haka kuma wasu gwamnoni a jam'iyyar suka sanar da Kabiru Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar arewacin Najeriya a muƙamin. Daga baya dai an samu rudani lokacin da manyan 'ya'yan jam'iyyar irin su Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, suka nemi tsayawa takarar muƙamin, amma aka yi ƙememe aka ƙi sayar masa da fom na takara. Lamarin da ya hasala shi tafiya kotu domin ƙwato masa haƙƙinsa na hana shi tsayawa takara da aka yi. Tun kafin wannan lokaci dai, tuni wasu manyan 'ya'yan jam'iyyar ta PDP suka fice daga cikinta, lamarin da ya ƙara jefa ta cikin rudani tare da rage mata tagomashi da tasiri a siyasar Najeriya. Masu sharhi na cewa yanzu za a zara ido ne a ga yadda za ta kaya a ƙarƙashin shugabancin Kabiru Turaki da kuma matakin da 'ya'yan jam'iyyar da suka ƙauracewa babban taron za su ɗauka bayan ayyana sabon shugaban. DW Hausa, Faruk Ahmad, Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.